Mun tunkari wata mai tarin alkhairi da albarka, shine watan Ramadan, wanda ko tafiya za ka yi gajera yana da bukatan kai shiri, to balle wannan doguwar tafiya mai darajar gaske wacce take zuwa a shekara sau ɗaya. Wasu ba rabu su ganta ba, amma mu Allah ya sa mun ganta bara, kuma muna fata Allah ya sa mu ganta bana. Yana da kyau ya zama mun yi tanadi, shi kuma yana daga cikin abin da malamai suka faɗa na tanadin da ake yi wa wannan ainihin azumi na watan Ramadana, shine mutum ya zama ya ainihin samu ilimi wato na abin da ya shafi azumi din. Wala Musa ibn Faidat shi Ibrahim ya radiyallahu anhu yana cewa fal ilmu umri hu imamul amali. Na rantse da rayuwa ta, ilimi shine jagoran aiki. Kuma wannan ainihin baiti da Maulana Musa ibn Faidat shi Ibrahim ya radiyallahu anhu ya faɗa yana fassara wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da sahabbai suke tambayar sa wani aiki ne mafi falala ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama? Annabi ya ce musu ilimi. Suka sake cewa Rasulullah, aiki muke magana, wani aiki ne mafi falala? Annabi ya ce musu ilimi. Suka sake cewa Rasulullah, wani aiki ne mafi falala? Annabi ya ce musu ilimi. Suka ce ya Rasulullah, abun mamaki, muna tambayanka game da aikin da za a yi, amma kana ba mu amsa game da ilimi. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wato a ilimi shine jagoran aiki. Idan mutum ya yi aiki da ilimi, to komin ƙarancin wannan aikin to zai amfani wanda ya yi shi. Amma idan mutum ya aiki da jahilci, komin yawan abin da ya aikata din bai zai amfani shi ba. Allah ya kiyaye mu. Da haka wannan ibada ta azumi ibada ce mai girman gaske da take buƙatar ilimi. Ba tare da jan lokaci ba, na dai wannan mukaddima ta minti 4, zan shiga cikin wannan darasi da kusan alhamdulillah Allah saka wannan ainihin a tafiya ta shugabancin samarin Tijjaniya ga rashin babban malamin mu Sheikh Mahmud Aliyu, Allah saka masa da alkhairi. Hakika na ji daɗin yadda na ga wannan tafiya take gudana da kuma wannan zaratan matasa ɗin da suke tsaye wurin duk abin da ake nema. Ma'ana ka san wani lokaci idan ka zo ka taron mutane za ka ce kai, wuri kaza kan na ga an dan munci ne, ya kamata a gyara. To amma gaskiya zan iya cewa samarin Tijjaniya sun gure ni. Ni dai ban ga wani abin da ya kamata a gyara ba. Duk abin da za ka ce kai a matsayinka na mai tsokaci ka ce ya kamata gu kazan nan an ɗan samu wani abu tasgaro da kaza aka yi, to sun yi shi kawai. Alhamdulillah, da ke daman samari ne irin na Shehu Tijjani, kamar yadda Maulan Musa bin Fadil Shehu Ibrahim ya sanar da yake cewa na fa'anni al-ashrar baha wa saqali rijal at-tuqa wal rushd wal ilmi wal fawzi. To alhamdulillah, maqalatun hawla siyam. Ai haƙuri in na lokaci ya bayar, yanayin larabcin da wuya kila in karance larabcin, amma zan iya bin sa kai tsaye ina fassara shi, inda yake da bukatan faɗaɗawa kuma ba wuya kaga na dan ƙara faɗaɗa shi kaɗan. Maqalatun haula siyam, tattaunawa akan abin da ya shafi azumi. As-sawm lokacin azumi dai a yaren larabci in an ce azumi, as-sawm ko kuma as-siyam duka ɗaya ne. Wannan ainihin masdari yana iya ɗaukan as-sawm, yana iya ɗaukan as-siyam. Lokacin a yaren larabci shine al-imsak, mutum ya kame, wa tark, ya bar wani abu, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin kisan na Maryam, tana cewa inni nazartu lirrahmani sawman, ni na yi bakancin azumi na magana, ma'ana falan ukallima al-yawma insiya. Tace ta yi bakance na magana, ba za ta yi magana da kowa ba, ma'ana ta bar magana kenan, ta yi azumin magana. Amma malamai suke cewa wannan baya halatta a cikin shari'ar mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba a bakancin barin magana a ce ba za a yi magana kwata-kwata ba, kamar yadda na Maryam ce. As-siyamu shar'an, azumi a shari'ar musulunci kuwa shine al-imsaku an shahawatai al-batn wal farji min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams bi niyyatin qabla al-fajr aw ma'ahu ghayra ayyam al-hayd wan nifasi wa ayyam al-a'yad. Wannan kusan shine cikakken definition ga mu 'yan makaranta ko mu ce ta'arifi da larabci na azumi. In an ce azumi a ainihin shari'ar musulunci shine al-imsaku, kamewa, an shahawatai, ga barin sha'awa guda biyu, al-batni wal farji, na ciki da al'aura, min tulu'il fajri, daga ketowar alfijir, ila ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Haka kawai a biniyatin, ya zama haka din an yi niyya, kuma niyyar qabla al-fajr, A yi ta kafin alfijir tun da daddare. Wannan shine sharaɗin azumin farilla. Aw ma'ahu, idan an samu matsala ba a yi niyyar tun da daddare ba, to ya zama dai kafin ketowan alfijir, ma'ana lokacin sahur ya ƙare, ya zan mutum ya yi niyyar wannan azumi ɗin, saɓanin na nafila. A ghaira ayyamil haidi, banda ranakun jinin haila, wan nifasi, da ranakun jinin haihuwa ga mata kenan, wa ayyamil ayadi, da kwanakin idi. Akwai kwanakin idi da ba azumi a cikin su, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana azumi a ciki, ranan idin azumi, ranan idin layya, wa'innan ranaku ba azumi a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyamu aklin ne wa shurbin wa bi'ali, ma'ana kwanaki ne na ci da sha da aure, ma'ana ba yin azumi a cikin wa'innan kwanaki. A wannan shine abin da ake nufi da tarifin azumi. Za mu ga wannan tarifi yana kunshe da abubuwa guda uku. Na farko dai yana ɗauke da abin da ake nufi da azumi, shine kamewa ga barin sha'awar ciki da sha'awar farji. Wannan ɗaya kenan abin da ake nufi da azumi. Sai ya faɗi lokacin azumi. To yaushe ne lokacin azumi? Ana fara yin azumi daga ketowan alfijir zuwa faɗuwar rana. Haka kawai. To menene kuma yake ɗaure azumi ɗin wanda sai an same shi wannan ibada ɗin ta zama ibada? Dole ya zama an yi shi da ainihin niyya. Innamal a'malu binniyati, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Idan ka ƙara za ka yi fahimtar cewa wannan kusan abubuwa guda uku su ne manya-manya abubuwa da wannan tarifi yake kunshe da su. Sai hukum siyam, hukuncin azumi. Dalla ala fardiyyatihi alkitabu was sunna wal ijma'. Qala Allah ta'ala, alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ijma'in malamai ya tabbatar da cewa azumi farilla ne, kamar da Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin suratul baqara: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mine, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Hakika mun farlanta muku azumi kamar yadda muka farlanta shi akan waɗanda suka rigaye ku, la'allakum tattaqun, ay litattaqun, domin ku samu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan yake nuna mana manufar yin azumi. Da muka ji haka sai muka ji tsoro. Ga wanda suke bin rubutu na za su ga na sa ilar, ma'ana har za a tafi da karatun har zuwa faɗin Allah subhanahu wata'ala, wato yashkurun. Zan karanta wannan ayoyi a gurguje. Allah ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne kidayayyu. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance yana cikin halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko yana cikin halin tafiya, Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar, to zai lissafa kwanaki ne na daban, ma'ana sai ya sha azumin sai ba daga baya ya biya. A wa alal ladina yutiqunahu, wanda ko ba za su yi azumin ba, fa fidyatun ta'amu miskin, wato za su ba da fansa na ciyar da miskinai. Amma Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ku yi azumi shine mafi alkhairi a gare ku da za ku san haka. Allah sai ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kuma ana azumin ne a cikin watan Ramadan. Allah sai ya faɗi watan da ake azumin, wanda kuma a cikin wannan watan aka saukar da alqur'ani mai girma. Malaman mu suna gaya mana suka ce hikimar wato ma yin azumin, ai albarkan alqur'anin ne yasa ake yin azumin. Kun ga nan kuma more tun da mu nan makaranta alqur'ani ne, albarkan azumi ne yasa ake yin alqur'ani, ake a ma'ana albarkan alqur'ani ne yasa ake yin azumin. Wato da rana za a yi kama da mala'ika Jibrilu wanda yake kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qur'ani, baya ci, baya sha, baya kusantan mata. Da daddare za a yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ake saukarwa da alqur'ani, wanda Allah yana gaya mana, na san da na jawo ayar nan duk za ku ƙari samin, ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila. Ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wanda a cikin sunayenka akwai almuzammilu, ka tashi kai ta qiyamul laili. To mu ma shikenan da daddare sai ta qiyamul laili, da rana mun yi kama da wanda ya kawo alqur'ani, da daddare mun yi kama da wanda aka bawa alqur'ani, shi yasa ake azumin ma. Sai Allah yake cewa wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahr Ramadan alladhi unzila alquran, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah ya ce wannan alqur'ani shiriya ne ga mutane kuma hujja ne da ainihin bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai Allah ya sake maimaitawa dai, faman kana minkum maridan, can faman kana maridan ne, Nan kuma faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko yana cikin halin tafiya, to sai ya sha azumi, fa iddatu min ayyamin ukhra, sai ya sha azumi na wannan kwanakin da bai da lafiya.